Ko al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد حق قدره ومقداره العظيم. Al'umma masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Saurara Ka Ƙaru, shirin da yakan zo muku a kan wannan YouTube channel da shafuffukanmu na Facebook da sauran shafuffukan da kuke iya gani. Kamar ko da yaushe muna tattaunawa ne da Malam Mubarak akan al'amura ko tambayoyin da suka shafi rayuwa ta fuskar sanin burji ko kuma sanin musharakar aure ko kuma sanin hanyoyin samun buɗi na kasuwanci ko sana'a ko kuma tambaya akan zamantakewa ko kuma masu son sanin burjansu. Kazalika ga waɗanda ba su da lafiya suke ta tambaya akan matsaloli na yau da kullum kamar cututtuka irin na sanyi ko kuma cututtuka na da suke zaune a cikin garkuwar jikin ɗan adam da sauransu. Malam, barka da shigowa wannan shiri mai albarka.
Barka da zuwa.
Kamar ko da yaushe muna somawa ne da tambayoyin da suka zo mana, ba zaɓa muke ba, wanda suka fara zuwa da su muke fara ainihin amsawa. Kuma a yau za mu, ko in ce za mu fara da tambayar wani bawan Allah Idris wanda yake neman ƙarin haske akan auren mai suna Nafisa. Haka yake tambayar ko? Na'am, to shi wannan Idris daga Niger ya turo wannan ainihin tambaya. Na'am.
Alhamdulillah. Shi wannan aure na Idris da Zainab.
Na'am, Idris da Zainab.
Yawwa, Idris da Zainab shi aure ne wanda yake gabaki ɗayansa da dai za a canza shi ma ya fi alkhairi. Kafin a ce an yi auren. Kafin a yi auren ma da za a canza shi ya fi alkhairi. Saboda ana rabuwa kafin yin auren ko bayan auren. Kafin yin auren ana rabuwa ko bayan auren. Sannan kuma aure ne wanda muke ce masa shi ne wanda za ka ji an ce mutum ya auri mace mai farar ƙafa.
Subhanallah.
Duk da dai akwai wasu lambobi na kuɗi da muke ce musu digiri.
Na'am.
Suna da kyau ta nan. To in aka yi sa'a da addu'a, to sai ka ga ba za a wahala kamar wani kalan auren taran ba. Amma duk da haka auren taran nahisi ne.
To wannan tara ne kenan.
Yawwa, tara ne. Sannan kuma idan Allah ya sa wanda ya kai auren nari ne ko hawa'i, to shi ma zai ɗan samu sauƙi ba kamar ma'i da turabi ba.
Turabi.
Eh, shi ma wajen wahalhalun. Wajen wahalhalun auren. Insha Allahu dai in ba a yi ba da za a haƙura da yafi. Idan kuma an yi, to yana da kyau dai ya ƙara aure. Wannan shi ne a taƙaice.
Wato shi wannan aure na tara ne kenan.
Yawwa, sai ka ji an ce mutum ya auri mace mai farar ƙafa.
Subhanallah.
Daga yin aure mutum ya harkoki sun lalace, talauci ya zo.
To wai Na'am.
Ga rashin zaman lafiya.
Kamar yadda ake cewa mai farar ƙafa, akwai mace mai farar ƙafa ne ma?
Eh, to a dai ƙa'ida babu gaskiya.
Yau.
Sai dai kawai auren ne faran ƙafa.
To.
Saboda yanayin abubuwa da aka lura da shi tun a baya, za a ga wane ya yi aure ya samu buɗi, sai a ji an ce goshi ya an samu haɗuwan goshi.
An yi ma, ya yi
Wani kuma sai ka ga ya yi aure sai ka ga gabaki ɗaya ya shiga tara.
Subhanallah.
Abubuwa dai sun lalace masa. To sai ka an ce ai mai farar ƙafa ce. Sai aka camfa abin a haka. Allah ya sa mu dace.
To amin ya Allah. Sai tambayar mu ta gaba ita ma ta auren ce, amma daga wata baiwar Allah mai suna Nafisa Abdullahi, ita kuma daga Togo ta turo mana. Ita kuma tana neman ƙarin haske akan auren ita mai suna Nafisa da Tasi'u.
To, alhamdulillah.
A shi wannan aure na Nafisa da Tasi'u yana da kyau sosai.
Na'am.
Auren gidan biyan ne amma ba mai ƙarfin ba, tsaka-tsaki mumtajizi kenan. Amma ga masu addu'a da dafa'i za a samu manyan kuɗi da kuma ɗaukaka.
Na'am.
Saboda lambobin kuɗinsa yana da kyau. Eh, lambobin kuɗinsu suna da kyau. Shi ma wannan in ba a yi ba a iya dagewa da addu'a a yi shi.
Na'am.
Idan kuma an yi, babban ƙalubalen zai kawo a ga taɓarɓarewar harkoki idan ba a yin dafa'i.
Na'am.
Kuma ana haihuwa kuɗi na ƙaruwa.
Na'am.
Eh, aure ne wanda yake dangi da kowa ma yakan iya cin alfarma a cikin wannan aure.
Na'am.
Yawanci masu wannan aure za ka ga sun zama garkuwar mutane.
Na'am.
Eh, saboda wadata da Allah ya musu. Ko ta ko'ina za a ga wadata na samuwa.
Na'am.
Kuma ko da ma ba a fita nema ba sai ka ga har gida Allah ya kawo hanya.
Na'am.
To shi yasa ake ce ma auren wato cima zaune. Eh, da yawa sai ka fita can ka je nema sai a ce an zo gidanka neman. Kai ka fita neman kuɗi kuma an zo gidanka neman a baka kuɗi.
Ana saɓani. Kuɗi ya biyo ka.
Eh, to shi wannan auren haka yake, akwai kuma shahara.
Na'am.
Sannan duk sabgan da mutum yake zai iya yi ya shahara in dai ya tabbatar zai dage da dafa'i. Shi kuma yaran ciki ko da mace ce in Allah ya yarda takan taso da ɗaukaka. Duk wacce aka haife ta a wannan aure ko da mace ce sai ka ga ta ɗaukaka a duniya.
Na'am.
Da ta samu wani baiwa wanda zai zama mata silar ɗaukaka ko na dukiya ko na ilimi ko na wani basira ko na wani sana'a. Gasu kuma suna da biyayya a wajen iyaye.
Na'am.
Yawanci 'ya'yan wannan aure. Amma shi babban ƙalubalensa ba a so mace ta fiye surutu a kan sirrin Mijinta.
mijinta. Na'am.
Eh, insha Allah. Wasu ma mutanen, wasu malaman su ce ma ba a so mace ta fiye yawo.
Na'am.
Eh, ba kamar tara ne da mun faɗa ba, shi idan mace ta fiye yawo mutum zai fi ganin alkhairi.
Na'am.
Amma kuma yawon kawo kuma ai ya zama damuwa.
Gaskiya.
Za a ɗauko ba fitintunin da yawon ba zai haifar ba.
Gaskiya ne.
Eh, Allah ya sa mu dace.
Wato shi wannan aure ma kowa zai iya yin shi kenan.
Eh, kowa zai iya yin sa in dai ya san zai dage da dafa'i.
Na'am. Ba lallai sai malami.
A ba sai lallai sai malami, kowa ma shi gidan kowa ne.
Har basarake zai iya da ɗan siyasa.
Yawwa, gidan kowa ne.
Amma shi sharaɗin shi dai dafa'i.
Kawai dafa'i.
Na'am.
Insha Allah.
Da fatan.
Amma malamai da masu harkan shura sun fi samu da shi.
Na'am.
Da masu harkan kwangila.
To.
Eh. Ɗan kasuwa in ba dafa'insa ya kai ba yanzu sai a jefe shi jarin ya riƙe.
Subhanallah. Kaga an yi ba a yi ba kenan.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah. Da fatan Malama Nafisa kin samu amsar wannan tambaya. Tambayar mu ta gaba ita ma daga wata baiwar Allah ce mai suna Nafisa, Nafisa Bello. Sai dai ita Nafisa Bello daga jihar Katsina ta turo take so malam ya mata ƙarin haske akan burji. Tambayar ta ta burji ce, mace mai burjin Sumbula take tambaya a kai.
Na'am. To alhamdulillah. Ita macen Sumbula Allah yana azurta ta ta zamo ta fi kowa dukiya a cikin danginta. Eh, a cikin 'yan uwanta suna zama ƙarƙashin, wato 'yan uwanta sukan zama ƙarƙashinta. Kuma mace ce wacce take da ƙarfin faɗa a ji a cikin dangi. Takan zamo mai yawan rashin lafiya, musamman mura da ciwon jiki. Takan samu matsala a ɓangaren aure. Eh, lallai tana samun matsala ɓangaren aure. A wani lokacin ana sa mata rana daga baya abin ya lalace. Ko a sa lokaci ka ga abin an ɗaga, abin dai gashi nan. Ko wannan ya zo a ƙulla magana ya ta warware. Takan samu ɗaukaka dalilin wani malami, wani mutumi mai girman daraja. Yana son ta sosai. Eh, yakan so ta sosai kuwa. Eh, duk sanda ta sa wa ranta burinta sai ya cika a kan abu. Eh, duk abin da ta sa a ranta burinta yakan cika. Sannan wato za ta samu, wato za ta samu cikan buri sosai a rayuwa.
Na'am.
Eh, ita macen Sumbula kenan. Eh, wannan shine taƙaitaccen bayaninta. Sannan ta iya yin sana'an turarurruka, magunguna, dillanci.
Na'am.
Sai da abin hawa, filaye, fulotai, siminti, bulo, yashi, da dai kayan gini da kayan famfo, kayan abinci. Duka ta iya yi da koyarwa. Eh, insha Allah duka sana'o'inta ne, ko buɗe gidan abinci haka, restaurant. Eh, duka nata ne.
To kamar ita in za ta yi gini, wane fuska ne ya fi dacewa da ita?
Eh to, a gidanta ya kasance kudu.
Za ta kalla.
Kudu, eh, ƙofar ya kalli arewa.
Arewa.
Eh, insha Allah.
To haka ne, to Allah ya saka da. Kuma takan zo a kaloli ita ma kamar uku ne, ko fara ko darza ko baƙa haka.
Yau Haka take, su ma kala kala ne launin su.
Na'am.
Wata fara tas, wata kuma ka ganta wankan mai sirkin ja, wata kuma wanka baƙa.
Na'am.
Wata kuma wankan tarwaɗa, duk sukan zo launi launi su.
Ita ba mu ji an ambato ta gwanar iya abinci.
Na?
Ita ma gwanar iya girkin ce?
A ai shi sa ma ake so su buɗe gidan abinci ai.
Na'am.
Eh, saboda su yana daga cikin baiwansu gaskiya, in dai za su yi harkan dafa-dafan abinci to har layi ake yi.
Ya buɗe. Na'am.
Eh, ai yana daga cikin baiwansu ma iya girki. Eh, lallai kam yana daga cikin baiwansu iya girki.
Na'am.
Lallai kam.
To Allah ya saka da alkhairi. Da fatan masu turo mana tambayoyi, kuna jin daɗin yadda kuke samun amsoshin tambayoyinku da fuskoki daban-daban, kuma muna ƙara ba da haƙuri ga waɗanda suke turo saƙonnin cewa ba a karanta tambayoyinsu.
Amin, amin.
Kullum muna faɗa ba zaɓa muke yi ba. Mukan amsa waɗanda suka zo a lokacin da muke gabatar da wannan shirin ne. Kuma da sannu in kuna turowa kuma za a zo kan tambayoyinku. Da fatan Allah ya saka mana da alkhairi, kuma muna ƙara sanar da masu bibiyan mu cewa in Allah ya yarda nan ba da jimawa ba ofishinmu zai fara aiki. Masu turo mana da tambayoyi akan fassarar tafin hannu ko fassarar mafarkai ko kuma masu son sanin burjinsu da ma sauransu, duka za ku iya ci gaba da turo tambayoyinku akan wannan shafi ko kuma kan waɗannan lambobin waya da sauransu. Malam, duk da lokaci ya cin mana, sai a yi sallama da masu kallon.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masanin tauraro na ɗan adam da fassarar tafin hannu.